A watannin baya aka yi ta kai komo tsakanin gwamnati da ƙungiyar kwadago a Najeriya kan batun ƙarin albashi sakamakon bakar wahalar tsadar rayuwa da ta sha 'yan Najeriya iya wuya tun bayan janye tallafin mai da gwamnatin Tinubu ta yi, inda a ƙarshe gwamnatin Najeriya ta amince da biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. To sai dai har yanzu wasu jihohi na noke-noken cewa ba za su iya biya ba.
Kuɗin da ake kashe kan 'yan siyasa, 'yan majalisu da gwamnati kanta, kuɗin ya yi yawa, ya na fitan hankali ne.
Sai a kasance da mu domin jin wannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Muna kuma tafe da shirin Na Kasa da Masu Magana Suka Ce Ba Kasawa Ba. To amma kafin nan sai a gyara zama a saurari cikakkun labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a ranar Laraba cewa 'yar kwarya-kwaryar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah na ci gaba da aiki, Duk da cewa ɓangarorin biyu da ba sa ga maciji na ci gaba da auna junansu lokaci zuwa lokaci da sabbin har-har a cikin 'yan kwanakin nan. Blinken ya shaida wa manema labarai a gefen taron ƙungiyar tsaro ta NATO a Brussels cewa ana aiwatar da tsagaita wuta, kuma muna amfani da tsarin da aka kafa a lokacin da wata damuwa ta taso game da duk wani zargi ko kuma kaucewa matsayar. Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah dukkansu na zargin juna da karya yarjejeniyar, wacce aka kulla tsawon mako guda don kawo ƙarshen faɗan watanni 14 da ya sanadin mutuwar dubban mutane a Labanin da kuma haddasa rasa matsugunai da dama ga mazauna da ke zaune a ɓangarorin biyu na iyakar Isra'ila da Labanin. An harbe har lahira shugaban rukunin kamfanin inshorar lafiya na United Health, Brian Thompson, a safiyar Laraba a wajen wani otal da ke tsakiyar birnin Manhattan, jim kafin wani taron masu saka hannun jari na kamfanin, in ji kamfanin a cikin wata sanarwa da ya fitar. Harbin ya faru ne da misalin ƙarfe 6 da minti 40 na safe a wajen Hilton da ke titin 6 Avenue, inda ake gudanar da taron. Jessica Tisch ita ce kwamishinar 'yan sandan birnin New York.
It appears the suspect was lying in wait for several minutes. And as the victim was
Ga dukkan alamu, wanda ya kisan ya jira Thompson ne tsawon mintuna da dama. Yayin da ya zo shiga don zuwa wajen taron, sai ɗan bindigar ya bi shi a baya ya harbe shi. An kai Thompson wani asibiti da ke kusa, inda aka tabbatar da mutuwarsa. Tuni 'yan sanda suka kaddamar da farautar wanda ke da alhakin kisan Thompson mai shekaru 50, inda bayanai suka nuna cewa mutumin da ya kisan ya rufe fuskarsa. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sama da mutane 30,000 ne aka tilasta ficewa daga gidajensu sakamakon mummunan ambaliyar ruwa a kudancin ƙasar Thailand, inda adadin waɗanda suka mutu ya kai zuwa 29, kamar yadda jami'ai suka bayyana a ranar Laraba. An yi hasashen ƙarin ruwan sama a kwanaki masu zuwa, wanda tuni ruwan sama kamar da bakin kwarya ya haddasa ambaliya, inda a yanzu ya shafe sama da gidaje 155,000, a cewar sashen hulɗa da jama'a na gwamnatin ƙasar Thailand. Kakakin ma'aikatar lafiyar Thailand ya faɗi a cikin wata sanarwa da ya fitar cewa lamarin ya shafi larduna biyar, inda ya tilasta sama da mutum 33,000 barin gidajensu. Daga ƙarshe, jam'iyyar SWAPO mai mulki a ƙasar Namibia ta lashe zaɓen shugaban ƙasa, kuma za ta kasance shugabar ƙasa mace ta farko a ƙasar, kamar yadda sakamakon da hukumar zaɓe ta fitar a ranar Talata ya nuna. Nandi-Ndaitwah, mai shekaru 72 da haihuwa, ita ce mataimakiyar shugaban ƙasa ta yanzu. Nasarar da ta samu za ta ƙara tsohon shekaru 34 da jam'iyyar SWAPO ta shafe tana mulki, tun bayan da ta jagoranci Namibia wajen samun 'yancin kai daga mulkin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu a shekarar 1990. Ta samu kusan kashi 57 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada a zaɓen shugaban ƙasar, kamar da hukumar zaɓe ta Namibia ta bayyana. Nandi Ndaitwah tana buƙatar ta samu sama da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa don ta yi nasara. Babban abokin hamayyarta a wannan zaɓen shine Panduleni Itula daga jam'iyyar Patriot for Change, IPC, wanda ya zo na biyu da kusan kashi 26 na ƙuri'un da aka kaɗa.
Muhammad Hafiz Baballe aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, shirin zai ɗauko sahu ne daga batun yajin aikin ma'aikata a Najeriya, inda bayan janye tallafin mai da gwamnatin Tinubu ta yi, ma'aikata da sauran talakawan ƙasar suka tsinci kansu a mawuyacin halin tsadar rayuwa da sauran fitintunu da ya kai ga ƙungiyar ƙwadago ta afka faɗi tashin neman ganin an ƙara ma'aikata albashi kan ɗan abin da ake ba su, inda a ƙarshe gwamnatin Najeriya ta amince da biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. To sai dai har yanzu ma'aikata a wasu jihohin ƙasar ba su gani a ƙasa ba, lamarin da ya kai ga ma'aikata tafiya yajin aiki, ga kuma matsin rayuwa da ke ci gaba da ƙaruwa a ƙasar kamar wutar daji. Akan haka ne na ji ta bakin Profesa Muhammad Bello Magaji na tsangayar ilimin shari'a a Jami'ar Amurka ta Najeriya da ke Yola.
A gaskiya kan abubuwa ba sa tafiya daidai ta yanda za a ce ba za a samu irin wayannan matsaloli ba. Don kowane ƙasa in ta yi ƙoƙari ta gyara tattalin arzikinta, takan samu irin wayannan matsaloli haka. To yanzu kamar Najeriya da aka ce za a yi tsarin albashi ɗin nan, to kin ga a doka dai an ce oke kowane shekara, amin shekara 3, 4 a yi ma dokan ƙarin albashi gyaran fuska. To yanzu da ana 30, yanzu an ce 70. To kuma 70 ɗin nan da aka ƙara, wasu jihohi gaskiya ba za su ba su ma da ƙarfin yi, wasu kuma suna da ƙarfi, su Rivers da Enugu da sauran suna da ƙarfin ƙara wayannan albashi, wasu kuma ba su da ƙarfi. To kuma dole za a samu problem da yawa dai tattale da wannan tsarin albashi, saboda tattalin arziki ba na Najeriya na jihohin ba ɗaya ba ne. Gwamnati ya kamata ta yi tun farko jihohin da a tafi tare a tabbatar cewa wannan abun an yi shi, kowane jiha za ta iya ba da wannan albashi. Amma kawai an je gwamnatin tarayya ta yi abu, ta kuma ce a gwamnatoci su yi, gwamnatocin nan ba ƙarfin su ba zai zama ɗaya ba. Kamfanoni da suke ma Najeriya da ake cewa su ma su yi, duk ba ƙarfin su ɗaya ba. Saboda haka dole ne mu ta samun irin waɗannan matsaloli.
A to Profesa, baka ganin wasu za su ce a ƙasar irin Najeriya da za ka samu ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa suna ansar maƙudan kuɗi a matsayin kuɗin allowance allowance ɗinsu da kuɗin albashinsu, ba a taɓa cewa ba a da kuɗin biyansu ba, sai talakan ƙasa ma'aikaci ne za a ce ba a da kuɗin da za a biya shi? Idan ka duba da irin kuɗin da 'yan siyasa suke karɓa waɗanda suke riƙe da ofisoshi, kama daga kansila zuwa ciyaman na local government zuwa 'yan majalisu na jihohi da na tarayya da sanatoci da gwamnoni, idan ka ga yadda suke facaka da kuɗi da kuma kuɗin da suke karɓa a matsayin allowance allowance, kana ganin ya isa hujja shi talaka ɗan Najeriya ma'aikaci a ce ba kuɗin da za a biya shi 70,000 kacal a wata?
Wallahi babu wani hujja. Ƙwarai na yadda da cewa kuɗin da ake kashe kan 'yan siyasa, 'yan majalisu da gwamnati kanta, kuɗin ya yi yawa, ya na fitan hankali ne, wanda ba daidai ba ne a cewa babu kuɗin da za a biya ma'aikaci 70,000 kacal. Saboda mai don wallahi kuɗin da ake biyan wayannan ma'aikata, to ko ni ina gaya miki, ni a farfesa ma da abin nawa ake biya na, amma idan ka ji kuɗin wani ɗan siyasa biliyoyi da ke karɓa, ai ba bai kamata a ce wai saboda 70,000 an kasa biya ba har gwamnati har a shiga yajin aiki a samun wasu matsaloli. Rabon tattalin arzikin ƙasa shine dai kawai ya kamata a yi wanda za a samu zaman lafiya insha Allah.
To sai mu ce Allah ya amince. Profesa Muhammad Bello Magaji na Jami'ar Amurka da ke Yola a Najeriya kenan a tattauna.